TV. Kamar kullum muna bayanai ne a cikin rayuwa da ke faruwa a cikin ƙasarmu Najeriya da kewaye gabaki ɗaya. Muna ɗaukar rayuwar Muslimat, ya take gudanar da al'amuranta tun daga neman aure, zamantakewan aure, yara da kuma tarbiyya gabaki ɗaya. A wannan shiri na tabbata idan kuna tare da mu a koyaushe ba za ku gaji da kallo ba. Saboda haka, kamar yadda muka tsaya wancan sati, mun tsaya mun fara magana akan aure, ya ake neman aure, wanda ni mai gabatarwa Bilkisu Abubakar Sambo, wanda nake tare da ita, ita ce Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, kamar yadda muka faɗa wancan sati, mun fara magana ne akan aure, ya ake neman aure. Mun tsaya a daidai wajen da malama take bayani yadda wani bawan Allah ya je neman aure, ya tunkari auren ta hanya da shi a ganin shi domin ya gwada ya ga halin yarinya. Malama, baki karisa ba, lokaci ya mana hali, za mu so mu ji yadda wannan ikilasi ya kasance.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kamar yadda nake bayani, lokacin da ya je neman auren ya ni tunkare ta ne da lalata. Ba ma neman aure ya je ba, ya je ni tunkaren ta ne da lalata. Abin da ya dawo da shi shine ya fahimci cewa tana da tarbiyya. Tana da tarbiyya, saboda haka lokacin da ya dawo sai ya je ɗauko wani wanda ya san gidansu, ya nemo, ya zo sai ya ce dama ya gwada ni. Domin ana ta kwaɗa ta, ana ta cewa tana da tarbiyya,
Shi yana so ya tabbatar da haka.
To da haka sai ya ce yana son ta. Ya ce yana son ta, kama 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 haka dai har ta yadda. In ji Bahaushe ya ce ciniki ya faɗa. Ya yadda, ya ce ta yadda, ta ce tana son shi. Aka zo dai aka je gida aka yi tambaya.
O, ta yadda bayan gwajin da ya mata.
Bayan gwajin da ya ta ɗauka gwajin ne da gaske. Kin ga da yake babban mutum ne da akwai dattaku, akwai waye, ya zo wannan kuma da wannan da ya kawo shi yana jin kunya, shi yasa na ce miki ai. Na ce last week nake faɗa, na ce Allah yana cewa la taqrabu zina. Kada ku kusanci zina.
Kar ku kusance ta sosai kuwa.
To mutumin da ya zo neman auren ki ya fara da zina, ya ce neman auren ki da zina, me yasa zai zo da zina? Dama halinsa ne. Saboda haka in ke mai tunani ne, wannan ina jan kunnen mata ne. In ke mai tunani ne, ba a gwaji da zina.
Haka.
Kar wani namiji ya gwada ki da wani zina, kar ya gwada ki da zina.
Ko ya ne ne ko sosai.
Ko kuma ya zo ya ce wai ai baki taba nuna min kina so na ba, yana so ki fara da riƙe hannu da su peck da su waye, zai zubar miki da mutunci da kima. Dama ba neman aure ba ne wannan, dama ba mai mutunci ba ne, so kar ma ki fara. Wannan lokacin da ya zo ya yi wannan maganan haka, aka zo aka je gidansu aka biya sadaki mai tsoka. Ya ce kayan aure sai kin gani abun a zo a gani. Ƙarshe abin da ya faru, sai ya tashi sai ya ce wa babanta ba za a ba su tare ba, su je su yi honeymoon da ita. Ya ɗauke ka ya kai ta one of the best hotels a wannan garin. Suka zauna da ita har one month a hotel din. Da ya tashi tafiya sai ya rubuta cek ɗin miliyan 1 sai ya ajiye, ya rubuta takardar saki sai ya ajiye.
Sai ya ajiye mata.
Ashe already flight ɗinsa ma was ready ya bar Najeriya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai kama hanya tafi. Da ta tashi daga bacci, wayanda suke a hidiman hotel suka zo suka tame ta, suka ce ya ce ki duba ƙarƙashin filon ki akwai aika. Ta zaro ta gani, ta ce ina ya? Suka ce shi ma ba su san da ya ba. Ta kira waya, ta kira waya, bai ɗauka ba. Shikenan sai ta kama hanya ta ɗauki drop sai ta dawo gida.
Ta dawo gida.
Ta kawo ta nuna baban ga abin da ya faru. Aka neme shi nema nema aka rasa. Ashe gidan da ya nuna da duk wanda ya nuna dangi da waye da waye, ashe ƙarya ne ma, ba danginsa ba ne. So automatically ba a san ma inda ya fito Ƙarshe ta zo ta zauna a gida wata ɗaya ta fara amai.
Ba a san ma daga inda ya fito ba.
Aka yi ta asibiti aka samu tana ciki. Baban hankalin shi ya tashi. Ya rasa yadda zai. Allah cikin ikonsa wata rana sai ya ga wannan mutumin da ya masa jagora. Aka kama shi. Sai ya je, kin san Hajiya Balki, mutumin na matansa huɗu. Saboda ya neme ta da lalata ta ƙi, shine ya yi amfani da wannan daman. Ya yi amfani da wannan daman saboda ya aure ta. Idan ai ta ce ba za ta yi lalata ba, zai yi amfani da auren ya lalata ta. Kin fahimce ni? Da aka zo ya kama wannan mutumin aka nemi gidansa sai aka samu. Abin tsoron shine ashe ya yi sallama da gidansa ya kai wata ɗaya da ya wuce.
Ya yi tafiya.
Ya zo Ya yi tafiya. So a gidansa baya nan, gidansa for 3 months a gidansa baya nan. Bayan ya zo wannan an zo an yi magana sai aka samu da aka zo aka ce Alhaji wane auren da ya sunan da ya ba su na ƙarya. Kaza kaza, sai aka zo aka samu a nan gidan wane ne. Suka ɗauko hoto ne suka nuna suka ce eh shine. Da aka zo aka nuna sai aka ce an zo maganan auren da ya ɗaura ne, sai suka ce auren da ya ɗaura ne, suka faɗa aka ce a shi already ai yana ma ƙasan waje baya nan. Yana ƙasan waje eh. Sai ce to kuma ka ce kun ce yayi aure, wannan mutumin fa matan shi huɗu. Ya ya fito, ya ya fito, sai ga matansa guda huɗu. Saboda baƙin ciki, baƙin ciki, uban kai ta asibiti ya ce a zubar da cikin. Aka Je zubar da ciki kawai aka je likitan, dan wallahi dan tausayin su da halin da ake cika, likitan da ya zubar da cikin shi ya zo ya aure yarinya.
Allahu akbar.
Shi ya zo ya aure yarinya saboda tashin hankali.
Allahu akbar.
To wannan yana nuna mana kenan idan muka saki hanyar Allah, ba mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu kwanci Za mu kwanci.
Za mu kwanci ki. Za mu kwanci ki.
Kar mu ɗauka muna da wayo. Kin ga wannan "I love you, you are the only mosquito in my net, I can't do without you" ɗin nan wahala ne.
Wanda yanzu shi yake taking over a cikin neman aure.
Wallahi taking over. Wahala ne, Hajiya Bilkisu.
Haka.
Za a ce ba zan iya ba in ba tare da kai ba, juman raina kaza kaza. Aure ya wuce nan.
Ya wuce.
Aure ibada ce. Aure ibada ce, ba sharholiya ba ce.
A daidai nan kin ɗauko maganan shi wakilinta wanda ya kasance tare da wannan. So yanzu a daidai wannan waje ina so mu yi maganan rawan da wali da wakili suke takawa.
Da wakilai Na'am.
Misali, mu je mu ɗauki ɓangaren matsalolin aure. Wanda za ki ga yanzu an samu matsalan aure sai a rasa wajen wa za a je. Wakilin ne? A'a, Waliyin ne?
Waliyin.
Sannan daga ƙarshe akwai, ina gana taɓa baki wani labari wanda aka zo aka samu matsala, aka rasa waye ne ma ya karɓi auren.
Tabbas.
To kin ga wanda kuma wannan yana daga cikin matsalolin da yanzu muke samu a cikin rayuwar aure.
Wannan gaskiya ne.
Wani irin matakai ko wani irin rawa wakili da waliyi suke takawa a cikin neman aure?
To gaskiyan al'amari, wakili da wali su ma ibada suke yi. Wani amana ake ɗora musu wanda Allah subhanahu wataala ne ya ɗora musu amana nan, ba wai wani ba. Wakili da waliyi suna matsayin iyayen 'ya'yan nan ne, wanda abin da ake nufi da su shine idan an samu matsala wurin su ake fara komawa domin su warware. Na farko ya kamata waliyi da wakili ya sun san abin da suke, kuma sun san me ake nufi da walitaka da wakiltaka. Ya kamata su san wannan. Sannan idan an zo, ba wai kuɗi ake nufi ko mulki kafin a ɗauki walitaka ko wakiltaka a bawa mutum ba. Kuskuren da muke shine idan an zo wannan fannin da ake samun matsaloli da dama, idan an zo an ɗaura aure, Hajiya Bilki, in aka ɗaura aure kike ga wani lokacin ba ɗaura ba a cikin masallaci, idan gwamna ya zo ko sarki ya zo haka kawai a wurin, sai ka ji an ce la ga Alhaji wane ya zo, kai ne waliyin yana ko kai ne Wakilin kawai sai a ɗauka a danka masa.
Shi ne shugaba a wajen.
Yarinya sai ta yi shekara 20, shekara 30 a gida, bata taba sanin waye waliyinta ko waye wakilin miji ba, bata san su ba kwata kwata, bata san shi ba.
A gidan miji. Waye waliyinta.
At the end of the in aka tambaye ta, in an samu matsala aka ce to wane ne wakilan ku da waliyan ku da suka daura muku aure, dan a zo a yi zama da su, ba su san su ba saboda an bi wannan. Na taba ganin wani abin da ya faru, yarinya ne za ta yi aure a gidan sarauta. A gidan sarauta za ta yi aure, Hajiya Bilki. Da za ta yi aure a gidan sarauta, sai aka ce iyayenta talakawa ne, ba za su iya zuwa ƙofar gidansu daura aure dan danginta karkaf ba inda za a iya daura aurenta. Aka ɗauri auren, aka kai gidan uban yaro, a fadarsa aka ɗaura auren. Sa'an nan ya nema mata uban aure, wani sarki, saboda a sa auren ya yi aure ya zama na 'yan sarauta, na 'yan sarauta.
armashi, ya zama, na wane da wane.
To kin ga wannan an raina musu arziki tukunna, an raina musu arziki, ba su isa ba. Wannan ya nuna mana cewa ba wai standard ɗin auren ake nema ba, a'a, ana so ne kawai a nuna wa duniya.
Allahu akbar.
Wannan kenan. Abu na biyu shine su waliyan da wakilan, majoritin su su ma ba san me ake nufi da walitakan ba. Su da kawai an yi bluffing, kawai an ce eh su an ba su aure kaza kaza. Idan aka zo aka sake da tambaye su, wallahi sunan wanda suka daura auren ma ba su san su ba.
Kuma suna yawan yi.
Ba su san su ba, ba su san su ba, sun daura aure.
Kuma an ce ana hayan wakilai da Sosai.
Saboda ana yi saboda son duniya. Hajiya Bilki, komai da kika sani na aure ma ana hayan sa. Komai da kika sani na aure, ai hayan uba, ai hayan kayan aure. Yanzu an mun dawo fa, sa mu zo gaba zaki hatta ragon aure hayan sa ake yi.
Da mu zo.
Ragon aure, ragon suna, Sorry, ana hayar ta.
Suna.
Me ba a haya yanzu ne? Ai hayan ragon suna.
Kai, muna cikin kalubalen rayuwa.
Kin ga Kalubalen rayuwa. To abin da muke so mu gaya wa 'yan mata da samari ko kuma zaura masu aure yanzu shine su sani aure ibada ce, sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana kan tsari.
Sosai.
Matukar ba tsari muka yi na auratayya ba, wahala zamu. Ki sani cewa wannan auren da ki zaki hayyafa. Yau tarbiyyar ƴaƴanmu yana lalacewa saboda yadda muka kama kafan aure ne. Majority za a zo yanzu, kin ga irin wannan abin da muke faɗa, namiji zai zo ya ruɗe ki, ya zo ya ce a baki taɓa nuna min soyayya ba, za ki ɗauka wani. Yanzu misali irin wannan wayoyin da muke maganan nan, a waya zai ɗauki waya. Idan ya ɗauki waya, Hajiya Bilki, zai hana ki bacci dare. Ke ba kiyamun laili ba, ke ba azkar ba, ke ba karatun Qur'ani ba, ke ba komai da daddare ba. Shi bai yi ba, ke baki ba. Ya zauna da daddare. Idan ya zauna da daddare sai ya saki a gaba. Idan ya saki a gaba, ya zo a ta maganan soyayya soyayya nan. Idan an je gida sai ki neme shi ki rasa. A ranar bikin ki da ake so a yi wannan bikin, a ranar ya ga 'yan mata sun fi 10 wanda sun sha miki gaba, sai ga ashe ke ma ba ajinsa ba ne. Daga nan sai ya kama hanya sai ya tafi. Kin fahimci wannan?
Tun daga auren farko.
Tun daga auren farko. Idan aka zo auren kuma sai muka zo wani abu, yanda ake shirya amare, Hajiya Bilki, yanda ake shirya amare da angwaye. Idan aka zo auren, bayan an zo an yi wannan magana da muke magana, za a shirya amarya, za a shirya ango, sai ki ga uwa ba za ta kula Wajen yarinyar ta iya shara ba, wanke wanke bata iya ba, bata iya girki ba, magana wannan bata iya ba, bata san ma ita wace ce ba, mijin ma bata san matsayinsa ba, uban miji bata san matsayinsa.
Ban tsaye da ke ba, daidai nan da kika ɗauko maganan uwa.
Na'am.
Uwa tana iya wakilci wa aure?
Ba ta iyawa.
Okay. To ya kasance yarinya bata da ma'aifi, kuma dangin ma yanzu kin san sukan wakilci abin da akwai riba a ciki ne.
Ba ta iya. Na'am. Na'am.
To irin wannan ya halatta ita uwar ta nema wa 'yarta wani da zai zo ya jagoranci auren?
To gaskiyan al'amari ya kamata mu san wani abu, shi yasa nace miki muna kan tsari.
Eh, eh,
Ai in a dangin yarinya ne, misali in a dangin yarinya ne, iyaye maza su ne ado a aure.
okay. Eh, haka.
Iyaye maza su ne ado a aure. Idan aka zo aka taimaki a duba yarinya ba a samu danginta a ce sun su ba sa nan, akwai malamai ai.
Mm. Eh, eh,
Akwai malamai, akwai kuma malamai na musulunci wanda za su iya tsaya mata, su ne za su yi bincike su duba, eh, batta da dangi, batta da waye da za su tsaya mata.
eh. Mm.
Idan wannan ne, idan suka ba uwar dama ta kawo wanda take gani zai iya tsayuwa akan auren, za ta iya kawowa, amma dai sai a nemi wayan da suka dace, ba uwa ta kawo ba.
Okay. Mm. Ba uwa ta kawo ba.
Gaskiya al'amari a nema, saboda yawanci ba a son a aure ya goyon mace. Saboda haka sai a nemi abubuwan da ya dace, a bi matakan da ya dace kafin a yi maganan auren.
Mm.
To kamar yadda muke bayani, yarinya idan za a aurar da ita, yanzu mun dawo ba ma tunanin tarbiyyar 'ya'yanmu.
Eh, eh.
Ba za ki tuna ya suturan yarki yake ba, ya cin ta yake, ya shan ta yake. Mun dawo iyaye mun zama masu kwaɗayi. Mun zama masu kwaɗayi. Yarinya za ta zo, za a yi hira. In za a zo aka fara hira da ita, za a yi hira da ita, sai ki ga uwar tana cewa nawa ya baki. Idan yau bai bata kyauta ba, gobe bai bata kyauta ba, jibi sai ki ce da Allah ke rabu da wannan bashi da alkhairi. Kin gane? Abu na biyu shine a idan uwar za a haɗa baki da uwar a ɗauki yarinya a ta yawo da ita kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, a ta yawo da yarinya.
Eh.
Bayan an gama yawo da ita sai je lalata da ita kuma ya siyo abubuwa ya kawo. Idan aka zo aka samu lalata, ciki ya zo, sai ki ga uwa tana da cikin wanda take riƙe ragamar mulkin a je a zubar.
Mm. Kai.
Uba yana zaune bai sani ba. Akwai wasu wanda na sani a hanyar Kaduna accident suka yi suka rasu. Uwa ce take shirya throw pillows kamar haka, ta shirya su akan gado, a rufe da bargo, a ɗebi 'ya'yanta tun daga Kaduna da daddare a tafi da su lalata Abuja, a nemo kuɗi a kawo mata.
Ya. Kai.
A nemo kuɗi a kawo mata. A nan na san wata, gaya miki, na san wata ita abin da take faɗa shine uwarta duk yanda zaki ki samu kuɗi ki kawo mata ba abin da ya dame ta. Kin ga iyaye nan akwai uban da ni na sani wannan uba ina gaya miki abin da zai yi shine zai sa yarsa ta aure wani ba ta son shi.
Mm. Ba ta sauran dole.
Ta zo aka buga aka ruwa, ƙarshe yana so ya ɗauke ta ya tafi lalata da ita. Ta gaya uban, uban ya ce menene a wurin, ki bi shi, ki bi shi.
Mm.
Ubanta mahaifi ba wai riko ba haka, saboda kawai ya ci bashinsa yana nema ya amfani da yar ya biya bashin. To kin ga irin wannan.
Sosai.
Yanzu ƴaƴanmu ba mu nuna musu cewa zamantake abubuwan ya damula ya damula ne, ba laifin ga laifin ƴaƴa ba, ba ga laifin iyaye ba, ba ga laifin al'umma ba. Da idan yanzu na ga ƴarki Hajiya Bilki a hanya tana yi ba daidai ba, zan tsaya a kanta in ce mata gashi.
Mm. Mm.
Da kin san wani abin da ake yi, me ake yi saboda tarbiyya irin namu.
Mm. Mm.
Za ki zo ranar Juma'a zan yi wa ƴaƴana wanka, in musu kwalliya, in tura su gidanki su je su gaishe ki.
Mm.
Daga wannan ranar da yayinsu da komai su zauna, ki dan goro kike da shi ki ba su. A wannan wurin za ki ga har ta girma ana sha'awan ta yi aure.
Mm.
Za ki ga har ana sha'awan wani yana cewa ya san tarbiyyarta, saboda ita wanda ake tura ta wurin su ta san tarbiyyarta, dan Juma'a Juma'a suke fita su kama hanya su tafi. To yanzu ba haka ake yi ba.
A daidai kan wannan gaba kin yi maganan yanda tarbiyya yake
Gurɓataccen tarbiyya.
gurɓataccen tarbiyya wajen inda kafin a yi aure an ɗibi yarinya an fita. To kuma daman tambaya ta zo akan wannan waje shine, to yaya bayanin su test da ake yi kafin aure? Wanda yanzu ana malamai suna magana a coci, suna magana a ko'ina, ana cewa ya masallatai ya kamata akan kafin a yi aure ɗin nan ya kamata a je a yi test saboda gudun wasu matsaloli da za su biyo baya.
Masallatai.
To kuma ya kasance kafin a yi auren an je an yi duk abin da bai kamata ba.
Ƙwarai da gaske. Madalla.
So ya wannan abun ke kaga zai kasance?
To gaskiya al'amari kamar testis da kika faɗa zamani ne.
Eh,
Allah shi ne zamani.
eh,
Zamani ne ya zo da haka. Cututtuka sun yi yawa a wannan zamani.
mm, haka, haka.
Kin ga akwai su HIV, kanjaman nan, akwai su hepatitis, ana gwada genotype.
Eh,
Genotype ake gwada genotype da sauran cututtuka da dama ake gwadawa.
jini haka, eh.
Yawwa, idan aka tashi abin da nake so mutane su gane shine ba sai dab da aure ake gwada wannan ba.
Mm, mm, ake
‘Ya'yanmu da muke da su a gida, idan ke uwar mace ne, ni uwar ɗa namiji ne, ko ni uwar mace ne, ke uwar ɗa namiji ne, abin da ya kamata mai duk ‘ya'yanmu ya kamata mu san genotype ɗinsu shekara shekara, mu je a gwada hepatitis, a gwada hepatitis, a gwada mun genotype, a gwada wannan HIV da Y da Y.
eh, haka. Eh, HIV haka.
Dan HIV yanzu a Asibiti ma ana iya samu. Ana iya samu haka kawai a maka allura da ba shi ne ba, ko wani dalili ko wani hanya a samu.
Ikon Allah.
To idan aka zo aka samu wannan, aka gwaggwada, kuna da result din. Ran da aka ce an yi wa wani izini ya zo gida neman yarki ko ɗaya ya zo, za a fito da result din.
Ya neme ka. Oh, haka.
Sai a fito da result din, kawo naka mu gani. Kafin nan kuma sai a haɗa su tun lokacin farkon nema.
Tun lokacin a tabbatar.
Ba a saba ba, sai a je nema. Na ga ba ɗaya ba, ba biyu ba, sai da suka saba suka shaƙu, sai aka zo aka samu akwai problem a genotype.
Haka.
Aka zo aka samu yana da hepatitis, an samu, sai aka ce ba za su yi aure ba. Za su yi Ƙarshe aure ba za su yi ba, amma kuma sun ci gaba da lalata a waje.
Aure ba zai yiwu ba.
Kin gani, da an yi da wuri an gano, kin ga da an raba su salin alin, da ba a samu matsala ba. Za a zo a samu kuma wasu za su haɗa baki da likitoci su yi ƙarya, su ce ba haka ba ne. Wannan hakki ne na iyaye su ɗebe su, su je a je a yi tabbatar da they are free of all those things, lafiyar su ƙalau, At early stage.
At early stage.
Sai a samu sai a yi musu auren da ya kamata. Kin ga wannan an samu mafita.
Haka.
An samu mafita. To wannan shine abin da ya kamata a riƙa yi kenan. Kin fahimce ni?
Eh.
Yawwa. Sa'an nan abin da ya kamata kuma mu sani shine, ɗazu ina so in gaya miki cewa mun ɗauko wani abin da ya
Ka kuma ce kuna kallon mu ne dai a tashan nan mai albarka, Sunna TV. Kina da tambayoyi da kike so malama ta amsa, ga namban da zaki kira 080599658. Kina bayani akan yadda aka yi mai da hankali akan 'ya'ya mata wajen kafin lokacin aure, shaye-shayen kayan mata, wanda kuma akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce mata, 'yan mata sun koya kafin aurensu.
So, assalamu alaikum warahmatullah. Abubuwa da dama ya mace dai Allah subhanahu wata'ala ya ce litaskunu ilaiha. Namiji ya samu nutsuwa da wannan ya mace. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce daga ayoyinsa ya halicci mace daga jikin mijinta domin mijin ya samu nutsuwa da ita. Mace is all about nutsuwa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta kayan karau a samu nutsuwa da ita, sannan ya sanya soyayya tsakaninsu, ya sanya tausayi, wato ya sanya rahama tsakaninsu.
Tsakanin
Malamai suna fassara rahaman da tausayi, suna fassara rahama da 'ya'ya. Kin fahimce ni?
'Ya'ya, haka, Haka.
Na wannan nutsuwa da ake samu da 'ya mace, wani irin 'ya mace ake samu nutsuwa? To iyaye da yawa ba su san me za a samu nutsuwa a wurin 'ya mace ba.
Akai ba, haka.
Na farko ya kamata ki sani, mace ya kamata ta iya magana, don namiji shi yake fita nema a waje. Idan ya fita nemo a waje zai samu abinci ya kawo, saboda haka wannan zafin kai yana buƙatar nutsuwa a gidan shi da kwalliyarta kawai, iya magananta kawai za ta ɗauke masa hanyar keji, ya ji kawai ya dawo gida. Tsaftar gidanta, iya abincinta, daga an buɗe kwano ya ji ƙanshin abinci na tashi.
Kawai ya san.
Habawa, Hajiya Bilki, hankalinsa na kwance.
Haka, sosai.
Ya san ya auro mata, bai yi asarar kuɗinsa ba.
Matan hurul aini a duniya.
You know, A duniya. Ya buɗe ya gani ta tashi tana tafiya, sai ya sake baki kawai ya gani yana duniya ne ko yana lahira.
Masha Allah. Ko yana aljanna.
Bai gane ba, bai gane ba. To wannan ya je ya auro mata, ke baki san komai ba, an je an ɗauke ki, duk bokayen duniya an ɗauke ki an kai ki wurin su, an baki maganin mata na halal na haramci, ba abin da ya dame su.
Masha Allah. Kowanne kin hambuka.
An koya miki cewa uwar miji annoba ce. An koya miki cewa wannan dangin miji sun zama annoba, ba za ki riƙe su da mutunci ba.
Ulcer.
An koya miki cewa rayuwa yanzu ya zama rayuwar tashin hankali, saboda haka kin riƙe wannan, kin yi ɗamara a kai. An zo an mai da ke jaka. Ba ma tunanin cewa rayuwar nan fa akwai rai akwai mutuwa. Idan muka sa sha'awa ya superseding komi a rayuwa, yau mu ne gobe ba mu ba ne. Idan aka baki ganin mata yau, idan mazajen sun kwanta sun mutu a takaba, sai ki ga mace da cikin da ba namiji ba, a takaba, a takaba, wallahi Hajiya Bilki, a takaba, a takaba. Sai ki ga mata
Wanda an ce neman aure ma haramta.
Saboda Allah. Amma dai a takaba, a takaba a samu irin wannan.
Hasbunallah.
To kin ga yanzu ana maganan wannan, ba a koya mata iya girki ba, bata iya komai ba, wanda bata iya ba.
Hasbunallah. Hasbunallah.
Sai an zo auren sai a ɗauki yarinya budurwa shekara 18, shekara 20, shekara 20 da wani, ga bai wanda Allah ya mata a jikinta. Ba a koya mata shan su kayan itatuwa ba, ba a koya mata tsara kanta ba, ba a koya mata killace kanta da haila ba, ba a koya mata tsafta ba, ba a koya mata cire gashin mara ba, cire gashin hammata ba, a koya mata kitso akan goge baki ba, a koya mata ba, tsafta ba, abin da aka koya mata.
Sosai.
Kawai sai a batta, sai dai an zo auren, wannan gwaggon ta kawo cicciɓi, wannan kakan ta kawo kaza, wacce ta kawo tsimi, yarinya sai ka ce inji, ai ta dura mata, Hajiya Bilki, ai ta dura mata, ai ta dura mata.
Haka.
Sai idan ta je gidan aure sai ki samu sati ɗaya sati biyu ta fara bibiyan waya, tana tambaya cewa ita yanzu baya kaza, baya kaza, abin har abin kunya.
Ta riga ta fi ƙarfin shi.
Ta fi ƙarfi.
Haka.
To waye gaya miki yana da lafiya? Waye gaya miki lafiyan shi za a ɗauka wannan a baki?
Mu sani cewa yanzu cututtuka ya addabi al'umma. Iyayenmu yanzu mu sani akwai abubuwan da yake zama illa wa ya mace ma tukunna idan ana maganan gyaran ya mace.
Gyaran ya mace.
Ya kamata ki san wane ne gyaran ya, menene ma gyaran ya mace.
Ke kanki waye kafin nan.
Kafin yarki. Mu duba mu gani. Kin ga wayannan shashayen ruwan sanyin fridge da ake yi rayuwar ya mace illa? Kin ga yawan zama a AC nan da ake yi? Kin ga yawan zama a fanka nan idan mace tana haila? Kin ga akwai abubuwa da yawa da mace idan tana haila ba za ta ci ba? Akwai abubuwa da yawa da mace in tana haila ya kamata killa kicin kasa. Kin ga ko zaman nan da muke yi zama, akwai zaman da ya kamata a koya wa ya mace. Kin ga magana nan dariya kawai, idan kika fiye dariya kina kyalkyalewa yana ɓata ƙwayoyin halittan a jikin ya mace. Abubuwa da dama Balki yana lalata.
Malama, kai Kai lalle muna zaune a cikin rashin sani.
Muna zaune. Idan aka zo hailar mace, idan za ta yi tukuna, an fi son ta riƙa shan ruwan ɗumi da zafantaka. Allah subhanahu wataala ya halicci duniya abubuwa huɗu, ya halicci ɗan adam abu huɗu. Yayi zafantaka, yayi sanyantaka, yayi ɗanyantaka, yayi busantaka. Wannan shine halittar da Allah ya wa ɗan adam kuma yayi wa duniya.
Haka.
Za a yi zafi, za a yi sanyi, za a yi ruwan sama, za a yi waye. To haka idan yanzu kina mura, Hajiya Bilki, za ki ɗauki ruwan sanyi ne ki sha kuma? Zai yiwu ki ɗauki ruwan sanyi a Abin da kike buƙata shine ruwan ɗumi mai ɗan yaji yaji, su citta, su kanumfari.
Gaskiya ka ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ɗumi.
To idan mace tana haila ta zama ɗanye, abin da ke buƙata ɗanyantaka ne, tana buƙatar busantaka, tana busantaka da zafintaka da zai sa jikinta ya ɗumi. Ita mace ga baki ɗayanta al'aura ce, duk inda iska yana penetrating a cikin jikin yana komawa mahaifanta ya zame mata illa. Shi yasa mata yau duk mun ta'allaka da biye-biyen maganin mata wanda yake yi mana illa. Sai ki ga mace miji bai yarda da ita ba, ita bai yarda da shi ba, da haka duk muka koma biye-biyen
Saboda ta zo a wani yanayi wanda ba shi ne ba.
mun koma biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu.
To ainihin sai ga malama kaman malamai masu, ko kuma in ce masu sai da irin wannan kayan mata, sai ga kaman wani yanayi ne da boka kasuwan shi ya fara rufewa, saboda yanzu addini da ya ƙarfi sai aka fito ta wannan ɓangaren. Akwai wanda suke sai da kayan mata wanda na riga na san halattattu ne, wanda suna bin hanya yanda ya kamata, amma akwai wanda zaki ga yanzu sai a ce miki ko ƙasa ka ɗiba ka ba mace, sai ya kasance za ta iya ɗaukan shi akan abun gyara ko mallakan miji.
Magana abin da muke faɗa, Hajiya Bilki, dole ya mace ta san ita wace ce. Lokacin da ni na sani a gidanmu zama wannan kika ko kwanciya kika yi ba daidai ba ne da daddare zaki ci duka. Da kwanciya ki kwanta ba daidai ba ne da daddare zaki ci duka. A zo ki zo ki zauna zama ana kula da ke, ya kike haɗa kafanki, ya kike waye, ana kula da ke. Ballantana a ganki kina tafiya babu takalmi, ana an kara da wannan. Idan kika je tsarki wani level ana tsaye ana ganin yadda kike tsarki. Yanzu wa yake wannan?
Masha Allah, babu fa.
Mun ɗeba kanmu ga barkate, ba dole mu je ba. Wannan maganin matan da muke magana, Hajiya Bilki, is the fastest moving business. Fastest moving business zaki dora yanzu ki ce magani yanzu yanzu nan in dai maganin mata ne.
Really? You have tons and tons of customers.
Kasuwar ki ta buɗe. Wannan ta zauna tana nan, ita ne mai shirya amare, wannan ita ne mai mallakan miji, wannan ita ne mai waye waye. Auren shi yasa yake mana wahala. Idan muka zo muka zauna yanzu, zaki zo ki zauna, mace ne bata san wani kayan itatuwa ya kamata shi. Zogalen nan yana da amfani a jikin ɗan adam, madaran shanu yana da amfani a cikin ɗan adam, farfesu, roman farfesu da tumatir da waye zaki shi yana da cikin abin da yake da amfani a cikin jikin ɗan adam. Daddawan nan da kike gani akwai yanda ake farfesu da shi, yana amfani a cikin ɗan adam. Da yawa da dama yana amfani a cikin mutane. Duka ba mu iya ba, ba mu iya ba. Yanzu an dawo ne yaran mu sai dai kiga miya in za a dora ta, idan ta dora miya yau, ta dafa miya ba irin na iyayenmu ba da zai kwana 3 bai lalace ba.
Bai lalace ba.
Kina ɗora miya ki bashi awa 2 awa 3 tuwo zai sake, miya zai sake, ba za ki iya ci ki kina cika magani, kina ci cikin ki ya lalace, kina gudun bayan gida saboda tsabar ragen kullum a gindin TV muke. Kullum mu A ƙarƙashin waya ana chatting, miji yana nan ba kina nan ana chatting, amalan ka dawo ne, ga abincin ka can.
Ƙarƙashin waya.
Yana chatting, tana chatting. Da yake mu mata kin san hankalin mu haka haka, sai idan ya zo abin ya fi ƙarfi tukuna sai ki tana cewa yana chatting. Kin manta yi wani ƙoƙari kika yi don ɗauke shi daga wannan chatting nan. To shawaran da nake bayarwa shine idan mace za a aurar da ita, ya aurar da ita, Najeriya ya kamata mu buɗe makarantar da ya kamata a riƙa coaching amare da angwaye. Dan aure ba abun wasa bane wallahi, ba abun wasa bane.
Masha Allah. Ba abun wasa bane. Rayuwa ce fa babba.
Kin ga suturan nan, kin ga sutura, ya kamata mace ta san menene yake mata kyau da abin da baya mata kyau. Ɗaya kenan. Mijinki da mijina ba iri ɗaya ba ne, ba su taɓa zama iri ɗaya ba.
Sosai kuwa.
Dole in san wane ne mijina, dole Hajiya Bilki ki san wane ne mijinki.
San wane ne haka.
Idan na ɗauki rayan yanayin mijina na maka wa mijinki, kika ɗauki yanayin mijinki kika maka wa mijina, to mun samu matsala. Dole in san wane yawwa me yake so.
Sosai, daga farko.
Zai yiwu ni mijina dogon riga yake so.
Ke mijinki kuma zani yake so. Ran da kika ɗauki dogon riga kika sa, sai ki ji ran shi na ɓaci. Ni ko duk da na ɗauka zani, sai ki ga yana farin ciki da shi. Saboda haka dole mu san wane ne shi. Abu na biyu, wani abinci namiji ya fi son ci? A wannan hiran da ake yi yanzu, hira ta canza. Dole a tambaye shi me yake fi bata masa rai, wani sutura ya fi so ya sa, menene abincin da ya fi so ya ci. Ki fara tanadi, ki fara tanadi tun lokacin da kina nan, ki san yaya yake. Idan ya zo ya auro kika je gidan shi, ki duba a dangin su karkab wa ya fi so a dangin su. Ya fi son maman shi ne, ya fi son baban shi ne, ya fi son waye waye. Daga wurin zaki kamun kafa. Ya kamata ya mace ki sani gidansu, ya zaki ki faranta masa rai, ya zaki ki kama wannan ke mallakan ɗa namiji a wurin ya mace abu mai wahala ne. Wallahi duk macen da ta dogara da boka ta mallaki namiji, wannan bata isa mace ba, bata isa mace ba. Wance take dogara da boka bata isa mace ba, bata isa ba.
Haka.
Gaskiyan al'amari.
Eh. To.
Wannan shine.
Ok, to a ƙarshe wani irin shawara za ki so ki bawa, muna nan dai akan maganan auren nan.
Insha Allahu.
Insha Allah za mu so mu ji irin a gurguje irin shawara da kike ga mata ya kamata su shirya kafin lokacin aurensu.
Shawara, wannan ɗan lokaci ba zai ishe mu shawara ba. Ina gani kawai zan ce mu haɗu sati mai zuwa insha Allah, sai mu ga irin shawarwarin da za a ba su a nutse, saboda mu bibiya su san irin shawarwarin da ya kamata su bi idan za a aure 'ya'yansu. Sai mu faɗa abubuwan da ya kamata uwa ta yi tanadi wa 'yanta da abubuwan da ya kamata ta gyaggyara mata. Wannan shine shawara ta gurguje. Mu kasance sati mai zuwa insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu, muna godiya ga Allah da ya kamu daidai wannan lokaci. Wanda ta kasance bakuwar mu kuma mai gabatar da shiri tare da ni ita ce Malama Juwairiya Usman Adam. Ni Bilkisu Suleiman. Ni Bilkisu Abubakar Sambo nake cewa mu haɗu a wani.